ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na 18 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 28 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin da muke a cikin Suratu Saba. Za mu tashi aya ta 16 ko? Aya ta 15. Na'am. Aya ta 15. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Sai dai kafin mu fara, kafin mu ɗauki tafsiri, akwai 'yan uwa da suka zo daga ma'aikatan lafiya ta wannan jiha tamu mai albarka da bayani akan tsarin taimakekeniya. Ahsan, ba tsarin inshora ba, tsarin taimakekeniya na kula da lafiya, wanda a kwanaki a cikin tambayoyi na ɗan yi ishara gare su, kuma na sanar da jama'a cewa za mu samu bakuncin jami'an wannan hukuma domin su zo wato su ƙaddamar da bayani wanda yake zai amfani a al'umma insha Allah gabaki ɗaya, sawa'un waɗanda za su shiga cikin tsarin ko waɗanda za su kafa waƙafi domin bayar da tallafi ga masu amfanuwa da wannan tsari wanda zai taimaka wajen tsare lafiya. Kamar yadda kuka sani yan uwa, shi tsare rai da lafiya yana daga cikin abubuwa na larura, yana daga cikin maslahar da take ta tilas ta larura a cikin rayuwa, kamar yadda addinin Musulunci ya zo da ita. Cikin darurat, a bayan tsare addini sai tsare rai da lafiya. Saboda haka zan nemi shi director ya kaddamar da wannan bayani, sai a insha Allah wannan shine zai zama to maimakon tambayoyi, yau ba tambayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ya ƙara wa lafiya, Allah ya taimaki malam. So a kamar da sanarwa ta gabata, kimanin makonni 2 da suka wuce, mun zo wannan masallaci muka gabatar da wannan tsari na taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar Kano. Kamar da aka sani, an sa wa wannan tsari tsarin taimakekeniyar kula da lafiya. Ma'ana shine harka ce ta taimako. Ma'ana taimako a nan shine wanda yake da shi ya taimaki mara shi, ko kuma wanda yake da ƙarfi ya tallafa wa mara ƙarfi, wanda da shi ne za a biya wani ɗan kaso ƙalilan na cikin kuɗi wanda shi wannan mutum da aka tallafawa zai je asibiti wanda ya zaɓa domin a kula da lafiyarsa tsawon shekara guda. Shi a ƙarƙashin wannan tsari akwai nau'i daban-daban na al'umma, kama daga kan ma'aikata gaba ɗaya da suke faɗin jihar Kano, akwai tsari na kamfanoni da masana'antu, akwai tsari na ɗalibai da suke manyan makarantu na gaba da sakandare, akwai tsari na mutane da suke 'yan fansho, akwai tsari na mutane 'yan kasuwa da masu sana'o'i na yau da kullum, sannan kuma akwai tsari na tallafawa al'umma masu rauni, kama da kan waɗanda suka gaza biya wa kansu kuɗin kula da lafiya, wanda ya ƙunshi mutane daban-daban, da kan masu buƙata ta musamman, mutane masu ciwon sikila da nau'i makamantan haka. Ana biya wa waɗannan al'umma a matakai daban-daban, kamar yadda yake tun da kan mataki na gwamnatin tarayya zuwa matakin gwamnatin jiha. Sannan kuma akwai tsari, kamar yadda muka ji daga bakin malam, cewa akwai tsarin da aka fito da shi na waƙaf.
Wanda yake akwai kusan kimanin ƙananan hukumomi 30 yanzu sun zo sun zaƙulo al'umma daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi nasu, sun zo daidai gwargwadon ƙarfinsu na masu hannu da shuni wanda suka tallafa a wannan ƙananan hukumomi. An zo wannan hukuma an musu rijista ƙarƙashin wannan tsari na taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar Kano. Ƙarƙashin wannan tsari akwai matakan kula da lafiya daban-daban, da kan matakin farko yayin da aka je asibiti har zuwa gana da ƙwararrun likitoci a matakai daban-daban. Sannan kuma akwai zuwa mataki na uku wanda ake ce masa tertiary level of care. In an ba ta yaya za a ba da wannan taimako domin shiga wannan tsari? Duk mutumin da zai shiga wannan tsari, ₦12,000 zai biya kacal a shekara. Idan ka biya wannan ₦12,000 daga wannan watan, ba za ka biya ba sai Allah ya nuna mana baɗi inda da lafiya, shine za ka sake zuwa a biya wannan kuɗi. So kaga masu hannu da shuni da mutanen ga wanda yake da niyya zai iya zuwa wannan hukuma domin ya taimaki wani. Shine aka sa masa hukuma taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar Kano. In ka ɗauki mutum 10 kai musu rijista, kaga ₦120,000 za ka biya kenan, wanda yake akwai kundi ko kuma jadawali na kula da lafiya a matakai daban-daban kamar yadda na faɗa. To daga wannan hukuma kai tsaye ake tura kuɗin wannan mara lafiya zuwa asibitin da ya zaɓa. Da asibitin da kake so ƙarƙashin wannan tsari, akwai asibitoci akan daga kan matakin kula da lafiya na farko zuwa mataki na biyu, da asibitoci na gwamnati da kuma asibitoci masu zaman kansu. To kai tsaye daga wannan hukuma ake tura wannan kuɗi naka domin ka je ka sha magani a wannan asibiti, wanda in ya kama larurar aiki ce za a yi wa mutum, zai je wannan asibiti da ya zaɓa domin a kula da lafiyarsa. So kamar yadda na faɗa a taƙaice shi ne, duk wanda yake da niyya, ƙofar wannan hukuma a buɗe take. Akwai lambobin waya, akwai takardu da aka ɗan raba. A jikin wannan takardu akwai lambobin waya na ita wannan hukuma, da kuma mai neman ƙarin bayani, ofishin wannan hukuma yana nan a lamba 27 titin Sokoto Road. So da mai neman ƙarin bayani ko kuma wannan lambobin waya da muka bayar, sai za a iya contacting ɗinmu, za a iya tuntuɓar mu domin a tsara tambaya game da wannan tsari, a ji ya wannan tsari yake, ya kuma ake tafiyar da shi. So a ɗanan a taƙaice zan ɗan takaita a nan. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya taɓa ibadunmu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da wannan takaitaccen bayani. To wannan tsari, a kamar yadda ya faɗa a taƙaice da kuma kamar yadda aka bayyana a cikin wannan takarda da aka bayar, tsari ne na taimakekeniya. Idan a babu a wato tsari ne na taimakekeniya da ya fitar da tsarin daga tsarin 'yan jari hujja na inshora, tunda shi tsarin jari hujja na inshora shine kuɗi za ka rinka bayarwa, ta yiwu abin da ka ba da kuɗi domin sa ya same ka, ta yiwu bai same ka ba. In ya same ka, ta yiwu kuɗin da ka bayar daidai abin da zai biya buƙatar ka ne, ko ƙasa da shi ko sama da shi. Kuma in ka ba da kuɗi, abin da kake tsoron zai same ka bai same ka ba, kamfanin da ka ce da su ne za su sa a yi maka in abin ya same ka, sun ci riba. Idan kuma ya same ka da saman da abin da ka bayar, to su ne suka zamanto ribar su ta ragu. To suna tara kuɗaɗen mutane da yawa, ta haka za su samu riba a kasuwancinsu. To wannan kasuwanci ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, saboda sayan bogi ne. To amma wannan tsarin shine ya dace da tsarin da aka kafa tsarin inshorar musulunci a kansa, wanda ake ce mata takaful, wanda an gina shi ne akan taimakekeniya, cewa abin da kake bayarwa ba ciniki kake ba, gudumawa kake bayarwa a cikin asusu, wanda wannan asusun za a yi amfani da shi domin ba da hidimar kula da lafiya ga duk wanda ya buƙatu ya zuwa gare ta. Idan ya bayar bai buƙatu ya zuwa ga wannan hidimar ba, to dama ya bayar ne don ya taimaka ma 'yan uwansa, saboda haka yana da ladansa wajen Allah. Bai yi ciniki wanda za a ce cinikin kifi a ruwa ba, ko cinikin tsuntsu akan bishiya ba, ba ciniki ba ne. Tsari ne taimakekeniya da juna wanda ake ce ma attabarru a cikin shari'ar musulunci. Saboda haka Allah ya saka ma wannan wato hukumar jihar Kano da ta fitar da wannan tsari, Allah ya saka musu da alkhairi matuƙa.
Dan da an yi ta ƙoƙari a yi wannan tsarin, wanda lokacin nima ina kwamishina a hukumar shari'a muka fitar da tsarin wanda zai dace, wanda za a kusantar da NHIS na gwamnatin tarayya zuwa ga shi. To amma yanzu da gwamnati ta fito da wannan tsarin, an hutar da mu ma da wani NHIS wanda sai mun yi ƙoƙari mun masa kwaskwarima. Wannan baya buƙatar wani kwaskwarima, yanda aka sanya tsarin tun daga asasinsa ya dace da shari'a. Saboda haka dama kuma abin da muke nema kenan, cewa duk abin da za mu yi mu tabbatar kan cewa ba a fitar da mu daga da'ar Allah da da'ar manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a jama'a sai a mai da hankali, kula da lafiya yana daga cikin larura ta rayuwa. Sannan kuma masu iko su ɗauki nauyin bayan Allah, su je su yi musu irin wannan rijista, su samu su ba da asusun, su ce ga waɗanda yake su sun ɗauki nauyinsu sun yi musu wannan, sai zama to a tsawon shekara an riga an yi. Don haka mu ma insha Allah masallacin Alfurqan mai kullum, maimakon kullum ana zuwa da kati ana turawa wajen Misbahu kan a bada magani, su yan uwa a masu ɗaukan nauyi suna ɗauka suna zuwa suna, maimakon wannan ga wannan tsarin, duk wanda yake so sai ya zamanto cewa ya ɗauki nauyin mutane. Kuma mu ma nan a Alfurqan sai a samu a ƙaddamar da irin wannan, domin masu zuwa irin waɗannan sai a sa su a cikin wannan tsarin, musamman wanda suke da larura ta kullum, suna zuwa suna dawowa, suna buƙatar shan magani ko zuwa ganin likita. Duk ta hanyar wannan yi kai gata ne, kuma wannan shine wajibin wannan al'umma. Zan ƙara magana ta da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a tsarin taimakekeniya. Akwai mutanen Abu Musa al-Ash'ari, al-Ash'ariyun, daga Yaman suke, da suka zo sun zauna a unguwa ɗaya a Madina. To al'adarsu, idan abincin rumbunsu ya taso ƙarewa, aka rasa abinda abubuwa suka so matsananta, to sai su taru su ce kowa ya zo da abin da ke cikin rumbunsa. Duk in aka zo sai a sa a ƙatuwar fatar saniya a sassaka, sai a raba daidai wa daida. Wanda ya kawo kaɗan ya samu sama da haka, wanda ya kawo da yawa ya samu ƙasa da haka. Amma dai sun ɗauki nauyin junansu. Wannan tsarin taimakekeniya ne ko ba taimakekeniya ba? Taimakon juna shi ne taimakekeniya. Sun taimaka ma junansu. An ɗauki nauyin wanda yake ba shi da shi da wanda yake da kaɗan, wanda kuma yake da shi ya ɗauki nauyin waɗanda suke ba su da shi. Da aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi da kansa ya hau mimbari ya ce ga abin da ƙabilar Ash'ariyuna suke, ya faɗi irin yadda suke, ya ce hum minni wa ana minhum, daga gare ni suke, ni ma daga gare su nake. Wato wannan abin da suka yi, wato ba za ka raba shi da ni ba, ba kuma za ka raba su da ni ba. Shi abin ba za ka raba shi da ni ba, ni ba ba za ka raba ni da shi wannan tsarin da suka yi ba, wanda ya nuna kan cewa abin haka yake tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa wannan hukuma, kuma ya ba su da ita da ma'aikatanta, ya ba su ikon sauke wannan nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu. Kuma wani na daga cikin abin da ake nema a cikin al'umma na samar da rahama, wadda Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu jin kai Allah yana sanya jin kai a gare su. To Allah ya saka da alkhairi da sa Allah. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذات وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am. Allah jalla wa ala yace laqad kana li sab'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa wato Allah ta'ala yace tabbas rantsuwa haƙiƙa akwai aya ga mutanen Saba a cikin wato a masaukinsu, a cikin gidansu, ƙasarsu. A ƙira'ar Hafs kenan. A ƙira'ar jumhur kuma fi masakinihim, a cikin wato gidajensu, wato gidajensu, a cikin gidajensu akwai aya. Jannata ne, wannan aya ita ce aljannatai, wato gonaki guda biyu, a gonaki guda biyu, an yaminin wa shimal, dama da hauni. Su ne shine ayar, wato gonaki ne a lambuna guda biyu, a dama da hauni na wadi. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, aka ce musu ku ci daga arzikin Ubangijinku, ku yi godiya a gare shi. Baldatun tayyiba, gari daddada, wa rabbul ghafur, da Ubangiji mai yawan gafara. Wannan kisa munasabata da abin da ya gabata, musanya wannan ni'imar ta koma azaba. Allah ya kawo wannan ni'imar, Allah ya wato ya sanya ni'imar ta ƙare, ta kau daga gare su. To wanda yake shine mummunan aƙibar wato a butulci, mummunan aƙibar butulce ma ni'ima. To munasabar ta farko kenan, cewar kamar yanda wato aka ba yayin da Allah ya faɗi halin masu gode ma ni'imar Allah, to kuma sai ya biyar da shi da halin masu wato butulce ma ni'imar Allah. To sannan kuma munasaba ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana hikimar tashin alƙiyama shine domin sakamako, a sakanta ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, yajzi alladhina amanu wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kuma a yi azaba ga waɗanda suka butulce suka kafirce ma Allah. To sai Allah ya ambaci misali na irin wannan sakamako wanda yake faruwa tun a nan duniya na waɗanda wato suka mugusta, shine abin da ya faru da kissar mutanen Saba, wanda yake yana daga cikin wato abin da ake so a rinka yi na izina da tarihi, wanda yake shine munasaba ta uku da Allah ta'ala ya ce afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas sama'i wal ard. Shin ba su duba ya zuwa ga abin da yake gaban su ba da abin da yake bayan su na daga sama da ƙasa, wanda daga ciki akwai wannan kissar ta mutanen Saba, wadda sananniyar kissa ce. Ita Saba wato ƙasa ce wadda ta wato ta shahara, ta yi girma da ƙabilunsu masu yawan gaske, ƙabilu shida kamar yadda muka ambata, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara a hadisin Tirmidhi. To ita ta kasance babban birninta shine garin Ma'arib, wanda har yanzu yana nan, yana kilomita 120 arewa maso gabas da babban birnin Yaman na Sana'a, garin Ma'arib, wanda abin da ya shahara da wannan gari shine Saddu Ma'arib, wato dam, madatsar ruwa ta Ma'arib, wanda ita ce madatsar ruwa da take garin Saba, da ke ƙasar Saba ɗin, wadda malamanmu na tarihin musulunci sun yi bayanin ta, kamar Yaqubul Hamawi a cikin Yaqutul Hamawi a cikin Tarihul Buldan ɗinsa ya ambace shi cewa duwatsu ne guda uku wanda aka sanya wannan madatsar ruwan, da idan ruwan ya kwararo daga saman dutse, daga kuma wato idaniyar ruwa da suke kewaye da shi, sai ya tattaru Ya zamanto an yi masa kamar wani katon tafki na ruwa, aka datse shi, sannan aka yi matakai guda uku waɗanda ake buɗewa za su rinka zuba ruwan. A fara da mataki na can sama, idan ya ƙare, ruwan ya ƙare, to sai kuma a fara mataki na biyu da mataki na uku, gwargwadon buƙatarsu na ruwan domin su yi ban ruwa da shi, gwargwadon yadda suke buɗe shi kenan. To ya sanya musu kuma wato aljannatai, wato gonaki, lambuna a gefen dama da gefen hagu na wannan kwarin da suke rayuwa a kai. Wato tsakanin ga ruwan yana tahowa, nan gefen ana ban ruwa, nan gefen ana ban ruwa. Gonaki waɗanda suke da nau'in abinci iri-iri. Kuma ƙasar, Allah ta'ala ya ce baldatun tayyiba, ƙasa mai daɗi, mai tsarki. Ibn al-Jauzi a cikin al-Muntazam yana ambaton irin abin da tarihi ya nuna na irin tsarki da albarkar wannan ƙasa. Ba sauro, ba kuɗin cizo, ba bacizai, ba kunamu, ba kwarkwata. Kai a suka ce har ma mutum in yana da kwarkwata, idan ya biyo ta garin, saboda tsarkin iskarta da daɗin iskarta, sai ta kashe kwarkwata. Saboda haka ba zai ci gaba da zama a garin yana da kwarkwata ba. Kuma garin, wato ƙasar, babu mummunan ƙasa irin mai gishiri-gishiri ɗin nan. Duk ƙasarta, duk ƙasar garin gabaki ɗaya, ƙasar da take wajen garin, wato mai ni'ima ce. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, haka yake, wato al baladu tayyib ne. To shi yasa sai Allah ya ce baldatun tayyiba. Wato wannan kamar khitabi ne na umarni na, wato khitabi ne na wato taj'ilillah. Allah ya sanya wannan gari, wato kamar an ce musu ne garinku daddada, ubangijinku mai yawan gafara. To amma saboda takfifi a cikin harshe, maimakon a ce baldatukum tayyib, baldatukum tayyiba wa rabbukum ghafur, aka ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ya zamanto kamar ya taho a matsayin almathal, wato gari mai albarka mai daɗi. Garinku gari ne mai albarka mai daɗi, kuma ubangijinku ubangiji ne mai yawan gafara, in kun yi kuskure yana yafe mu. Aka ce musu ku ci daga arzikin ubangijinku, ku gode masa. Wato Allah yana so idan ya maka arziki a ga kana ci, ba ka zamanto ɗan gadi ba. An baka amma ka maƙe, ka ƙi ci, ka ƙi amfana, ka ƙi amfanar da wani, ka zamanto ɗan gadi. A'a, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin ubangijinku, washkuru lahu, ku yi godiya gare shi. Shi kuma shaiɗan akasin wannan yake so, ku yi barna, abin da yake so kenan. In za ku ci din ya ce ku ci amma ku yi barna. Shi yasa Allah ya ce kulu washrabu wala tusrifu, wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, kada ku yi barna, domin shi Allah baya son masu barna. Shi kuma shaiɗan abin da yake so ku yi kenan. Jiya jiya nake gani a cikin Aljazira suna cewa abin da ake ci ake watsarwa ake ɓata shi na abinci, biliyan mutanen duniya biliyan 1 su ne suke watsar da abinci. Biliyan 1, wato miliyan 1000 na mutane barnar abinci suke yi. Kuma ana cikin halin yunwa a cikin al'umma, a cikin duniya baki ɗaya, amma ana da biliyan 1 barnar abinci suke yi. Wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wannan sabon ƙididdiga. To shaiɗan kenan. To shi ko Allah so yake a ci a gode, kuma godiya ta haɗa rashin ɓarna. Allah ta'ala ya ce fa'aradu, sai suka bijire, sai suka bijire ma umarnin Allah. Wannan umarnin Allah da suka bijire, a imma akwai annabawa da aka aiko musu, kamar yadda shi ma, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce dama ya aiko annabawa, waɗansu ya gaya mana, waɗansu bai gaya mana ba. Ta yiwu an aiko musu da akwai annabawa. Shi Ibn al-Jauzi a cikin al-Muntazam yana cewa suna da annabawa guda 13, annabawa guda 13 aka aiko musu. To isharar da Allah, abinda Allah ya faɗa ya ce sun bijire, ya nuna kan cewar shiriya ta zo musu, suka kauce daga gare ta. Wannan shiriya in ma daga sauran abin da suka riska na koyarwar addinin musulunci da Annabi Sulaiman ya musuluntar da sarauniyarsu Bilqis, Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Basarauniyar su abin da tace kenan ko, tace Allah na zalunci kaina, yanzu na musulunta tare da Annabi Sulaiman ya zuwa ga ubangijin talikai. To wannan musuluncin ta yi gurgudun wato a koyarwar addinin musulunci ya sanya suna da sanin wato tafarkin daidai, ko kuma baƙiyatu wato sauran salihan bayi waɗanda suka yi riko da addinin musulunci da ya riga ya zo musu, domin ita wannan al'umma asalinta a cikin tarihinta akwai lokacin take al'umma musulma, kamar yadda muka gani a kissar Annabi Sulaiman tare da sarauniyarsu Bilqis. To yayin da suka bijire, da suka kauce, suka butulce ma ni'imar Allah, suka kafirta da Allah, shine i'rab din, suka bijire ma hukuncin Allah jalla wa'ala, ba su godiya ba, suka butulce. Allah ta'ala sai ya ce fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka turo musu da ambaliyar ruwan madatsar ruwan al'arim. Sunan dam ɗin nasu kenan, ana ce musa saddu Ma'arib, ana ce musu saddul arib. Wato wannan madatsar ruwan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka kwararan musu da wannan ambaliya, wannan dam ɗin ya yi ambaliya da su. Saboda haka nutsar da su aka nutsar da gonakin nasu. Fa arsalna alaihim saylal arim, Allah ya ce ya aiko musu da wannan ambaliyar ruwa na madatsar wato al'arim, madatsar ruwan al'arim. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin kham, muka musanya musu da waɗannan gonaki nasu masu ni'ima daɗaɗa masu albarka, muka musanya musu su da waɗansu gonaki zawatai ukulin, ma'abuta wato abinci, khamtin, wanda yake abinci na bishiya mai maƙaƙi, ita ce bishiyar arak. Bishiyar arak wadda yake tana nan a cikin sahara da yawa, musamman irin ƙasar Ta'if, wadda ake aswakin arak da ita. Kun san ko aswakin ma ɗaci gare shi, to ballantana kuma 'ya'yan itatuwanta ba za a iya ci ba. Wa aflin, da kuma wata irin goruba, gorubar da ba a iya cin 'ya'yanta, mai tsawon gaske amma ba a iya cin 'ya'yanta. Wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu ɗan kaɗan na daga magarya. Ita magarya tana da amfani, domin za a iya amfani da ganyenta wajen sabulu, kuma wani nau'in 'ya'yan itatuwan magaryar akan ci. To shi yasa sai Allah ya ce wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu ɗan ƙanƙani na wato magarya. Su wancan wanda ba su da amfani ba ƙayyade shi da qalil ba, sai kawai aka ce shi aka ba su, don komai yawansa ba shi da amfani. Amma ita magarya da yake in ta yawa za ta yi amfani, sai Allah ya ce shay'un min sidrin qalil, dan wani abu kaɗan na magaryar mai amfanin ma sai aka ba su ɗan kaɗan. Allah ta'ala ya ce zalika jazainahum bima kafaru, wannan abin da muka yi musu, wannan musanyawa da muka yi, muka yi musu sakamako, sakayya ce muka yi musu bima kafaru, saboda butulcinsu. Wa hal nujazi illa al-kafur, to muna yin irin wannan sakayya, irin wannan sakamako muna yin sa in ba ga masu mai tsananin butulci ba. Allah ba ka yi sai ga mai tsananin butulci. Wannan istifhamul inkari ne, shi yasa ma waɗansu masu fassara suke cewa ba ma yin irin wannan sakamako sai ga masu butulci. Amma sigar yadda ya zo, ya zo da sigar tambaya ne, shin muna yin irin wannan sakamako in ba ga waɗanda suke masu tsananin butulci ba? Domin amsar da za ta zo shine Allah ba ka yi, Allah ba ka irin wannan sakamako sai ga masu tsananin butulci. To saboda haka wannan shine akibar butulci, wanda a cikinsa akwai aya ga mutanen Makka da suka butulce ma ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, ya sanya su suka zamanto ƙasa mai aminci. Tujba ilaihi thamaratu kulli shay, dukkan 'ya'yan itatuwan dukkan komai ana kawowa Makka, kuma gari mai aminci. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya amintar da su, ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah ya buga misalin alƙarya amintatta, arzikinta yana zuwa da nutsuwa, arzikinta na zuwa mata daga ko'ina.
Daga ko'ina, sai ta butulce ma ni'imar Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya ɗanɗana mata wato azabar yunwa da kuma azabar tsoro. Ya sanya masa wato taguwar yunwa da taguwar tsoro, shine ya nizumta musu yunwa da tsoro, wal iyadu billah, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. To wannan sai ya zamanto an ambaci misalin Saba ya zamanto abin da za a yi izina da shi. To wannan shine daga cikin fa'idodin sanin tarihi. Kuma shi yasa ɗin Allah ya ce afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard. Dan me ba su duba abin da ke gaban su ba da abin da ke bayan su na daga sama da ƙasa? Daga ciki sanin tarihi, ka san tarihin al'umomi, yadda al'umma ni'ima take wanzuwa a gare ta, ta ɗauki shekaru masu yawa cikin ni'ima, da yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cire, yake ƙwace ni'ima daga gare su. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi dhulmin illa wa ahliha zalimun. Wannan saboda Ubangijinka ba mai halakar da al'umma ba ne bisa zalunci face idan mutanen cikinta sun zamanto azzalimai. Da kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika an lam yakun rabbuka
Qura
a cikin suratul Anfal, kada'bi ali fir'auna wal ladina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim inna Allah qawiyyun shadidul iqab. Dhalika an lam yakun rabbuka, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda wannan, saboda Ubangijinka bai zamanto mai canza ni'imar da ya ma mutane ba bayan ya yi musu wannan ni'imar, har sai in sun musanya abin da ke cikin zukatansu. Me abin da ke cikin zukatansu? Idan suna a cikin zukatansu suna ƙudurce da godiya ga Allah, to Allah zai ƙyale ni'ima. Idan a cikin zukatansu suna ƙudurce da butulce ma ni'ima, ba su yadda ma cewa wannan ni'imar Allah ba ce, to Allah ku zai canza ta. Shi yasa malamai suke cewa idan Allah ya yi ma mutum ni'ima, kana son ni'imar nan ta wanzu, to ka wanzar da ita da godiya. Idan kuma Allah ya maka ni'ima, wato baka idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ni'ima ka butulce, to wannan ƙarshen ni'imar ta zo. Idan kuma kana so kai ma ni'imar da Allah ya maka da baibaye yanda ba za ta tafi ba, to kai mata da baibayi da godiya ga Allah. Shine da baibayin ni'ima ta wanzu tare da kai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan shine sunnarsa. To wannan shine darasi, shine aya wadda ma ayoyin a cikin kissar Saba da ya ce suna da aya, akwai aya ta da take nuni akan kudurar Allah. Kaga inda Allah Maɗaukakin sarki irin abin da ya yi musu, ba wanda zai iya in ba ni'ima daga Allah ba. Shi kansa ya sanya musu wannan hikimar su yi wannan dam ɗin, madatsar ruwan, daga Allah yake. Sannan kuma yana nuna cewa iradar Allah babu wanda ya isa ya ije ta. Yayin da in mutane suka butulce, wannan iradar Allah ta rataya da cewar duk ran da butulci ya zo, Allah zai ƙwace ni'ima, babu wanda ya isa ya hana Allah ya ƙwace ni'imar nan.
Ita godiya a kan Allah, godiya kawai ko har da ayyuka na alkhairi?
Eh, za mu zo bayanin ta insha Allah. Na uku, cewa Allah yana da al'ada da ba ta canzawa. Allah yana da al'ada, yana da sunna da ba ta canzawa. Daga cikin sunnar Allah shine irin abin da ya faru ga daular Saba. Da sun ci gaba da gode ma ni'imar Allah, da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale su. To godiya ga ni'imar Allah, kamar yadda muka faɗa, abubuwa guda uku ne. Kasancewar Allah ne ya maka, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da Allah ya muku, kasancewa daga Allah yake. Sannan ka faɗa da baki kamar yadda surar ta buɗe, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Ka gode, ka zanta, ka ce Allah yayi mun kaza, yayi mun kaza, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan na uku, kai aiki akan godiyar Allah, kai aiki na godiyar Allah. I'malu ala Dawud shukra, ku aikata aikin godiya ya ku mutanen Annabi Dawud, kamar yadda mutanen Annabi Dawud suka. Shine muka ƙara karatun mu ai jiya da faɗa da afdalus salati salatu Dawud, da afdalus siyami siyamu Dawud. Yayin da Allah ya masa ni'ima babba irin wannan ni'ima da kaɗan ne daga cikin bayan Allah ake musu. Da Annabi Sulaiman Shi ma Allah ya bashi mulki da bai ba ma wani ba, ba kuma zai ba ma wani ba. Habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kama aljani shaidan zai ɗaure shi, ya ce da ya ɗaure shi da ƴan Madina sun zo suna wasa da shi. Yace sai ya tuno da addu'ar ɗan uwansa Sulaiman da ya ce Allah ka bani mulki da bai cancanci wani ba, sai ya sake shi. Domin da ya haka da ya zamanto aljanu ga baki ɗaya su ma suna sai yanda aka yi da su. Ba ma kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, al'umma kawai sai mu rinka ganin shaidanu muna mu ƙyale yara suna wasa da su. To amma saboda Annabi Sulaiman cikin godiyar da ya ma Allah da ya bashi wannan ni'imar, Allah ya tsare masa wannan martaba tasa. To wannan shine godiya ga ni'imar Allah. To yayin da su kuma suka butulce, suka ɗauka kan cewa wannan ba su yadda da Allah ba, dan shine matakin farko na ƙin na butulce ma ni'ima, ka ƙiyar dama da Allah, ka ƙiyar dama cewa Allah shine yayi maka. Inna ma qala inna ma utituhu ala ilm, ya ce wannan wato da ilimi ne, da ilimin sa ne Allah madaukakin sarki ya bashi. Haka Qarun haka ya ce ma mutanensa, da kuma duk mai butulci haka yake faɗa. To sannan Allah ta'ala ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira, kuma mun sanya tsakanin ita tsakaninsu, wato su mutanen Saba, tun kafin wannan ci gaba da ƙididdiga ni'imar ne, tun kafin ambaliyar ta zo ta same su a halaka su. Allah ya ce mun sanya tsakaninsu su mutanen ƙasar Saba wa bainal qura allati barakna fiha, tsakaninsu da kuma alƙaryu da suke mun yi albarka a cikinsu, su ne alƙaryatun ƙasar Sham. Ita duk inda ka ji an faɗi ƙasa mai albarka ana nufin Sham, Siriya kenan. Siriya, saboda Allah ya sanya mata yawan albarka, yawan itatuwa da yawan koguna da aminci da yawan abinci da wadata da kuma daɗin yanayi. Daɗin yanayi ƙasar Siriya tana da shi yasa za ka ga fatar su kyalkyalkyal, ka ga farin nasu gwanin ban sha'awa. Gwanin ban sha'awa. Yace wani abokinmu ya ce da ya ga wato wai waɗansu 'yan Siriya da suka zo masa da daddare suka kawo masa ziyara, ya ce ka san abin da zaka ce in ka ga wata, in ka gansu sai ka ce ma wata kauce. Sai ka ce ma wata kauce, saboda kyan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To haka Allah yake sifanta ƙasar Siriya. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha an tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Duk dai ƙasar da muka sanya albarka a cikinta, ƙasar Sham, muka sanya ƙuran zahira, alƙaryu waɗanda suke bayyanannu, muka sanya alƙaryu waɗanda suke bayyanannu. Wa qaddarna fiha sayr, muka kuma taƙaita tafiya a tsakankanin waɗannan alƙaryu. Siru fiha, aka ce musu magana wadda take ta ƙudura, siru fiha, ku yi tafiya a tsakankanin waɗannan alƙaryatu, layaliya, a darare, wa ayyaman, da ranaku, aminina, kuna amintattu. Wato kamar yadda bayan Allah ya ba su wadata a ƙasarsu, to in kun tara wadata a ƙasarku kuka kasa cinyewa, ai akwai takura. To sai Allah ya hore musu tafiya yanda za su iya kwasar kayansu da suka yi wanda ya musu yawa, su je su kai wata ƙasa mai albarka su sayar, su kwaso daga can su yi, wato a samu sauƙin fatauci. Shine wannan ni'imar kuma da Allah ya musu, cewa tafiya ta zamanto mai sauƙi. Ta yaya haka? A tsakankaninsu da Sham sai Allah ya sanya wato alƙaryatu, alƙaryu masu yawa, yanda tafiya tsakanin masauki da masauki taƙaitatta ce, yanda mutum in ya tashi tafiya ba sai ya yi guzuri ba, ba sai ya ɗauki guzuri ba, tunda idan ya tashi da safe kafin dare ya yi ya riski wata alƙaryar da zai yi zango, sai ya zauna ya kwana, daga nan sai ya kwashi abin da yake buƙata na kwanansa a nan da abin da zai yi tafiyar kafin gari ya waye. In ya tashi da daddare kafin gari ya waye ya samu wata alƙarya. Babu wato babu wawan daji a tsakaninsu ko wawuyar hamada wanda dole sai kayi tanadi ba kaɗan ba. Wanda wannan ni'ima ce babba da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Wato shi wa qaddarna fiha sayr, muka sanya tafiya a tsakankanin alƙaryatu ɗin wato takaitatta.
At-taqdir shine mu takaita ma arziki. Takaitawa, Allah ya takaita tafiya a tsakani, kuma aka ce ku yi tafiya dare da rana, wato babu tsoro, da daddare za ku iya tafiya, da rana za ku iya tafiya. Kuma wannan nan ƙuran zahira, alƙaryatu waɗanda suke bayyanannu, ai wato a bayyana suke da juna, an yi su a tudu yadda yake za ka iya gani. In ma waɗannan alƙaryatu wato an yi mutane saboda sun ga arziki ya zo, matafiya na wucewa, sai su zo su kafa gari akan hanyar fatake, su kafa gari akan hanyar fatake. Wa in ma kuma su sarakunan Shaba, su sarakunan Saba, su ne suka yi masaukai na tafiya. Dukkan marhala sai su yi masauki. In suka yi masauki, kamar yadda yanzu kake gani ake yi a ƙasar a Malaysia, ko ba gani, kuma kamar nan ma yanda aka fara, aka dan fara, in ka fito daga Kaduna ɗin nan yanzu ka ga wajen da ake masaukin inda mai banɗakuna da wajen sallah, ba abin da aka yi ba kenan yanzu, ba ya zama kasuwa ba, ya zama kasuwa ɗan kande kaɗan kaɗan sai ga ya zama gari. Sai a kafa gari ta haka, a kafa garuruwa wanda yake shi zai ba da aminci. Yanzu mu da an yi haka, da dajin Sambisa ko dajin Birnin Gwari duk da bai zamanto alƙarya ba. Yaushe za su zamanto kan cewa waje ya zamanto wawuyar daji da ba za ka iya samun aminci ba, saboda mutane da suka san daji suna nan sun yi kwantan ɓauna. Amma in ya zamanto gari ya sadu da juna, sun zamanto alƙaryatu, kamar yadda kake gani a yawanci ƙasashe wanda suka damu da amincin al'ummarsu suka yi, da al'amarin bai zamanto haka ba. To wannan Allah ya kidaya ta a cikin ni'imar da Allah ya musu, cewa bayan ni'imar wato wadata, kuma ya ba su ni'imar saukin tafiya, saukin tafiya cikin aminci, wanda dukkan wato ita tafiya mabuɗin arziki ce. Ne ita ka ɗauko arziki da ka ɗauko kaya daga nan ka kai shi nan, shine yake buɗe arziki, shine kullu bai'in majrur mabrur, ciniki wanda yake na nagarta. To wannan wato cikin kidaya ni'imar da Allah ya musu kenan. To me suka yi da wannan ni'imar? Allah ta'ala ya ce faqalu rabbana ba'id baina asfarina, sai suka ce ya Ubangijinmu, ka nisanta a tsakankanin tafiye-tafiyenmu. Wa zalamu anfusahum, suka cuci kawukansu. Faja'alnahum ahadith, sai muka sanya su suka zamanto ababen ba da labari, muka sanya su suka zamanto sai dai a yi labarinsu, wato muka ƙarar da su. Wa mazzaqnahum kulla mumazzaq, muka warwatsa su dukkan warwatsawa, wa muka warwatsa su warwatsawa da yadda ba za su sake samun haɗuwa ba. Waɗansu suka koma Makka kamar Huza'a, waɗansu kamar Gatafan suka koma can masharifu Sham wajen irin su RR ɗin nan, waɗansu kuma suka yatsu a cikin Yaman ɗin, ba sake haɗuwa sun zamanto al'umma guda ɗaya ba, al'ummar Saba suka warwatse. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. A cikin wannan abin da aka ya faru gare su akwai ayoyi, wato ababen lura ga dukkan mai yawan haƙuri mai kuma yawan godiya ga Allah. Wannan wato abin da suka fuskanci wannan ni'imar, wai da Allah ya musu wannan ni'imar fa, sai suka ce kai, ya zai zamanto kan cewa wai tafiya ta zamanto mai sauƙi ga kowa? Ai ya kamata tafiya ba kowa ne zai iya ba, sai wanda yake da ƙarfi, sai mai iya shiri, sai mai samun visa, sai mai samun MCO da zai iya ɗaukan kaya, sai wanda zai iya guziri. Sai suka ce ba'id baina asfarina, ka nisanta tsakanin tafiyarmu yanda ba wanda zai iya tafiya sai wanda zai iya guziri. Amma raunana ya zamanto su sai dai su zauna su ta ganin a zo ana ta ba su labarin mun je gari, mun je gari. Kun san sharrin wato mutanenmu kenan. Wai wanda yake da hannu da shuni shi baya so kowa ya zamanto ya inda ya je shi ma ya je. So yake in ya zo yana ba da labarin Makka a ce ba wanda ya san ya je, ba wanda ya je Makka sai shi. In ya zo yana ba da labarin Paris a ce sai a ta jijjiga kai, amma a ce kowa ya je, a'a. To halin mutanen Saba kenan, haka suka yi ma Allah. Allah ya ce wa zalamu anfusahum, suka cuci kawukansu. Dan me za ku matalakawa bakin ciki? Dan me ba za ku so a hore musu kamar yadda aka hore muku ba?
Sai ku ce sai an mayar da ku wato masu wariyar launin fata, an ce ku yan aji ne daban, sauran mutane yan aji ne daban, ba za a yi arziki yadda kowa zai samu rabo ba. To da suka yi haka, sai Allah ya ce sai muka sanya suka zamanto abin ai labarinsu, muka warwatsa su warwatsawa. To akan wannan ne akwai maganganu da dama da wato Ibn Ashur yayi masu ma'ana akan sha'anin wato a ayoyi da ke cikin wannan. Wato ayoyin suna da yawa. Wato halin masaukinsu aya ce akan ƙudurar Allah da rahamarsa da ni'imar da yake ma bayinsa. Yadda Allah zai yi ni'ima, ya yi ni'ima bai damu ba, ya yi ni'ima bai damu ba. Ka ga irin halittar da Allah yakan yi yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni'ima. Ka duba ka gani, mu nan fa da kalwa ɗin nan, ɗorawa ba a sayarwa, sai dai kana zaune kawai ka ga ta faɗo, ka je ka tattara ka kwashe, a je a yi kalwa da ita da tsamiya. Tafasa ɗin nan haka za ta zo ta yi ta ƙeƙashe, ba wanda ya damu da ita. Amma yanzu neman ta ake yi. Zogale da ba a san a sayar da zogale ba. To ƙudurar Allah akan ni'imtawa yawa gare ta, sai ya zo ya ba ku, ya shimfiɗa arzikin da abin da masana'antu za su ba za su kawo muku abin da Allah ya muku ba. Masana'antu, factories da industries ba za su yi muku abin da Allah ya muku ba. Wannan aya ce a cikin mutanen Saba. Haka zalika aya ce akan cewa shi Allah shine kaɗai mai tasarrufi, shine ya kawo musu wannan. Har yadda suka yi abubuwan dam ɗin ilhama ce daga Allah. Sannan kuma yayin da ya zo da suka butulce abin da Allah ya musu, ya nuna kaɗaituwarsa da tasarrufi. Shi ne kaɗai yake tasarrufi, babu wani in ba shi ba. Da kuma kan cewa shi ne mai azaba akan wanda duk ya butulce masa. Don haka ne ya musu uquba akan shirkar da suka aikata. Ayoyin suna da yawa. To amma nan sai kuma Allah ta'ala ya ce likulli sabbar, ga dukkan mai haƙuri, wanda ya nuna kan cewa wannan shine wajibin mumini, ya zamanto mai haƙuri, ya zamanto mai godiya. Mai haƙuri yayin da wato mummuna ta same shi, domin su mutanen Saba ba su yi haƙuri ba yayin da halakar ta zo musu, yayin da sailul arimi ya zo musu, aka musanya musu da wannan gonaki nasu da miyagun gonaki. Suna da gonakin, suna da shay'un min sidril qalil, za su dan amfana da shi dan kaɗan. Ba su yi haƙuri akan wannan, ba su yi haƙuri akan wannan takurar ba. Sai suka ce su barin garin za su, barin ƙasar za su. Suka bar ƙasar, Allah ya wawwatsa su, suka zamanto iyayensu da kakanninsu sai dai a rinka labari, da kwa mun kasance kaza, da kwa mun kasance kaza. Mu ma fa mun kusa mu zamanto haka. Faja'alnahum ahadith, ai ta ba da labarin da abin da ake ciki. Kun tuna wani clip da marigayi Wazirin Kano, Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, yayi, aka yi ta yaɗa shi, irin yadda da ni'ima take a cikin wannan ƙasa tamu, yadda da ni'ima take a cikin ƙasar nan tamu, da wadata da sauƙin rayuwa da yalwar arziki. To shine ai ya zamanto sai ai ta labari. To Allah dai, Allah kakka samu mu kai irin halin mutanen Saba. To su da ba su yi haƙuri ba, sai Allah ya warwatsa su a cikin ƙasashe, a cikin duniya. Kaga daga cikin su ga sanar littattafan tarihi sun kakkawo su, kamar akwai waɗanda suka danganta yanzu kamar a dama dai sai da suka rabu suka zamanto wato yanki 10, kabila Az da Kinda da Mudhij, ga sunan da suka rarrabu a cikin Yaman. Aka samu daga cikinsu Khuza'a da Ghassan da Laham da Juzam suna nan a Makka. Khuza'a ta sadu da Makka. Al-Aus wal Khazraj suka kai Madina, suka kai Yathrib. Asalinsu mutanen Yaman ne, daga cikin mutanen Saba ne, asalin mutanen Madina ba. Al-Aus wal Khazraj mutanen, wato mutanen Saba ne. Waɗansu suka dangana da Busra da Ghassan, su ne kabilar Ghassan kenan. Waɗansu kuma sai da suka kai Iraq, waɗansu kuma suka kai ƙasar Oman wadda muke da ita, wadda take yanzu mai capital ɗin Muscat. To rashin haƙuri ya sa su suka yi haka.
To a cikin wannan abin da Allah ya akwai aya ga masu haƙuri, cewa ya kamata mu zamanto masu haƙuri, kar mu warwatsu kamar yadda waɗannan suka warwatsu. Saboda haka yanzu abin da ake ta yi na hijira ɗin nan, ana so a tafi neman aiki, a tafi Europe, a tafi Libya, daga Libya a haura a ƙetare cikin Mediterranean, a shiga Italy ko a je Greece ko a dangana da France don a kai Europe, a shiga cikin teku, ana cikin wannan haɗarin na teku wanda bai taɓa, wanda ko ƙoramar watari bai taɓa hawa ba, amma ya je ya shiga cikin Mediterranean Ocean. Maimakon in mutum ya yi haƙuri da abin da ya samu kansa a ciki, ya yi haƙuri, ya nemi falalar Allah, wadatar da Allah zai bashi, arzikinka ba zai kubce maka ba, ko kana nan ko kana wata ƙasa. Saboda haka dan me za ka sa kanka a cikin garari ka yi irin abin da waɗanda Allah ya zarge su, su ne mutanen Saba, da abin da suka yi na warwatsuwa da barin inda suke? To sannan kuma akwai aya wato ga masu haƙuri, ga masu godiya ga ni'imar Allah. Domin mai godiya shine mai izina, shine wanda idan aka bashi ni'ima sai ya gode, sai ta ƙara masa ni'ima, sai ya ƙara godiya, sai ta ƙara ni'imar, sai ya ƙara godiya. Kullum haka zai kasance, kullum a cikin godiya yake, kuma kullum a cikin daɗuwa yake, ba zai ga abin da zai mayar da shi baya ba. To wannan aya ce. To wannan a ciki akwai aya mai nuna kan cewar samar da aminci a hanyoyi da samun sauƙi wajen hanyoyin sadarwa da kusantar da garuruwa da juna domin sauƙaƙe yaɗuwar kayan amfani da kuma kwaso arziki daga gefen duniya zuwa wata gefen. Wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma bayinsa, kuma manufa ce ta shari'a wadda Allah yake santa ga duk wanda yake Allah yana son ya yi masa rahama daga cikin bayinsa. In Allah yana so ya rahama ga bayinsa, sai ya sauƙaƙa musu wannan, sai ya sauƙaƙa musu wannan. Za ku ce, to ya aka yi kafirai aka yi musu haka? To ai Allah shine Ar-Rahman, rahamarsa ta gama kowa a nan duniya. Su ma yana musu rahama, su ma yana musu rahama. Yanzu yanda zaka gani a cikin ƙasashensu, tafiya tsakanin da wuya kai tafiya da zaka ga katon daji, wawa keken daji. Kana tafiya ga ƙauye, kana tafiya ga gari. Amma mu nan haka zaka zo da garuruwa waɗanda suka rinka tasowa a gefen hanya, yanzu duk sai mutuwa suke yi, sai tashi suke yi, musamman masifar da ta zo mana ta 'yan ɗaukan makamai akan al'umma da sauransu. To wannan wajibin hukuma ne, wajibin hukuma su samar da aminci. Don haka ne ya zamanto haƙƙi ne akan wulatul umur, masu mulki, kan su yi ƙoƙarin bakin ƙoƙarinsu wajen samar da aminci a garuruwa da tsare hanyoyi. To mu yanzu masu tsare hanyoyin sun koma masu maula, sun koma masu maula. Su ne abin da suke yan road safety ba. Road safety an ajiye su ne don su amintar da samar da amincin hanya. Akwai wata ran na ɗauko iyalina daga Jidda za mu tafi Madina, ƙarfe 9:30 na dare. Mota ta taya ta ta puncture. Na tsaya ina kwashe kaya, gani mota cike da yara da mata, ina kwashe kaya zan ɗauko a taya. A lokacin nan babu torchlight ɗin waya, ba torchlight ɗin waya, ballantana ha gani. Sai dai yara suna ƙoƙari su taimaka. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, Allah da yake saman al'arshi zai ji kanku. Saboda haka shugabanni masu mulki a tsaya akan sha'anin tabbatar da tsaro ɗin, sha'anin harkar tafiya da sauwaƙe safara ba ƙaramin arziki yake kawo ma al'umma ba. Kun ga dai gashi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin ni'imomi da ya ware waɗanda ya yi ma wannan ƙasa ta Saba, wadda ya sanya misalinta muna yana cikin Alƙur'ani har yanzu muna karantawa, domin mu izina, mu la'akari, mu duba mu ga yadda sunnar Allah take, yadda sunnar Allah ta'ala take kan abin da yake shine ni'ima mai gwaɓi. Daga cikin ni'imomi da Allah yake yi ga al'ummomi masu gwaɓi shine tabbatar musu da aminci wajen sha'anin harkar safara, hanyar tafiya, saboda yadda arziki yake yaɗuwa a cikin al'umma sanadiyar wannan. Kuma haƙƙi ne, inji Ibn Ashur ya ci gaba da faɗa, ya ce haƙƙi ne akan ma'abuta ilimi da masu addini su wato jawo hankalin shugabannin al'umma Ya zuwa ga wannan hanya ta alkhairi, kuma su faɗakar da su akan matakan da ake ɗauka domin tabbatar da wannan hanyar aminci da kuma hanyoyin da za a bi. A faɗe shi wato dalla-dalla, a faɗe shi dalla-dalla, domin wannan al'umma ta wato abin da take buƙata shine aiki, ba a ta faɗa ba, a ta magana, a ta magana, an ginsu da magana. Ya ce faqad iftaqaratil ummatu ila al-amal wa sa'imatil aqwal. Al'umma ta buƙatu ya zuwa ga aiki, ta gaji, ta ginsu, ta ƙosa da jin maganganu, a soma aiki. Shi yasa yayin da muka ga shugabanni sun tashi sun nuna kan cewa aiki shine a gabansu, sai ga kowa yana son barka, saboda abin da ake so kenan, ai ta aiki, ba ai ta maganganu ba, ai ta maganganu, ai ta magangana bayan magana ba. To Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya sanya mana aminci a ƙasar mu, kuma ya saukan mana da arziki da wadata, kuma mu riƙi hanyar dawwaman ni'ima da wanzuwarta. Samar da ni'ima tana cikin godiya ga ni'imar, tana cikin godiya ga Allah ne. Mu muka fi kowa cancanta mu gode ma Allah, saboda mu ne al'ummar da aka saukan mana da waɗannan darussa irin waɗanda muke karantawa. Yanzu ku duba ku ga wannan kissa ta Saba, ana ba da labarinta sai ka rinka ganin kamar yau aka yi ta, kuma darussan abin da ya same ta sai ka rinka ganin gashi nan misalai a cikin rayuwar al'ummomi da muka gani a cikin mu kanmu rayuwar tamu al'umma. To wannan shine arzikin da Allah ya yi mana da Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani rai ne, ruhi ne da yake bayar da rayuwa, shine zai rayar da mu, domin zai sa mu yi abin da yake zai inganta mana rayuwarmu a ɗaiɗaikunmu da kuma cikin al'ummarmu. Allah kai mana gaman katar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwanmu, a ɗan uwa wanda muke ɗaya daga cikin uwa da muke karatu da su, Allah ya azurta shi da ɗa, amma sati 2 kenan ko 3 ko sati 3 Allah ya ɗauki ransa. Muna roƙon Allah ya sa shi ya zamanto mai ceto, Allah ya sanya shi a cikin kafalar Annabi Ibrahim, Allah ya sanya shi ya zamanto marigayi ga iyayensa. Marasa lafiyar mu kuma Allah ka ba su lafiya. Akwai yar uwar ɗan uwanmu Malam Hashimu da aka ɗauke, muna roƙon Allah maɗaukakin ƴaƴanta, Allah muna roƙon ka ka dawo da su, Allah ka kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai, Allah ka ba su kariya daga gare ka, Allah ka yaye mana wannan musifa da muke ciki, Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta arzikin wannan ƙasa tamu, Allah ka taimaki shugabanninmu wajen a tabbatar da adalci da amincin rayuwa da kuma abin da zai inganta rayuwar al'umma da rayuwar bayinka. Allah muna roƙonka ka saukan mana da damuna mai albarka. Allah ka saukan mana da damuna mai albarka. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah ka sanya mu a cikin as-sa'imuna was-sa'imat, ka sanya mu a cikin alqa'imuna wal-qa'imat. Allah muna fuskantar goman ƙarshe, Allah ka yi mana kyakkyawan shiri, Allah ka ƙarfafa mu akan ɗa'arka, Allah ka taimake mu wajen ambatonka da godiyarka da kyautata ibada a gare ka. Allah ka karɓa daga gare mu, Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah muna azumi ka yi mana alƙawarin addu'a mustajaba. Allah ka sa dukkan abin da muke roƙonka a wannan majalisi da abin da yake gabanin majalisin da bayan majalisin, abin da za mu roƙa ɗaiɗaikunmu da kuma a cikin taronmu, Allah ka sa su zamanto addu'o'i ne mustajaba. Rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.